Kada ya zama kawai bakin ne yake mene ke furtawa. Na taɓa baku wani labari, ko ku ko wasu ku, zai kai kamar shekara 15 oso. Wani ɗan uwa ya taɓa accident sai ya kashe wani, bai sani ba. Da cikin kaiwa da komowa da muke akan wannan, aka ce sai daga police station sai an tafi su biya watan suna nan, a yi wancan, a yi wancan, a zo a yi gwaje-gwaje da wancan, ba aikin su ba ne. To shi wanda yake in charge na wannan office ɗin da muka je wurinsa, sai aka ce ya zo amma wai yana walaha. Kun ga shi na kirki ne ko? Shi ɗabi'a shi ya zo kan yi walaha. Muka jira ya gama walaha, ya zo ya hau kan kujerarsa ta office, kuma da carbi a hannunsa, kuma yana zaune haka yana kada kafa, kuma ana magana, amma kuma ana ciniki da shi ne akan haram. Aikin da zai yi sai an biya shi, bayan dan wannan aka ɗauke su, ciniki ake yi. Wannan ya tsaya min a zuciya. Ba magana wa insani a sai an bashi kaza ne zai tashi ya mene a yi wannan aikin. Maganan mutuwa ake yi, maganan kaza ake yi, amma yana zaune da carbin shi, kuma ya ma gama walaha. Ya ma gama walaha wallahi. Kawai ni ina tausayin kaina ne ma miskini, amma sai na tausayin shi kuma. To ba irin wannan nadama.